ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan maraice na Talata, 11 ga watan Rabi'in al'akhir, hijira 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan 10 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Usman Ibn Affan, wanda yake unguwar Wuse ko a cikin garin Abuja. Kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu gabatar da tattaunawa ko muhadara ko matashiya mai taken Gabas ta Tsakiya ina mafita. Bisa ga ƙaddarawar Ubangiji, ya kamata a ce mun halarci wannan mahalarta tun ɗazu, to amma yanayi na tafiya da sufuri na wannan ƙasa, wanda muna fatan sai dai Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara hakan ya zamo shine mafi alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ba ku ladan jira da kuma dako. To a gurguje saboda lokaci, zan tafi kai tsaye zuwa ga maudu'in magana. Wannan maudu'i zan tattauna abubuwa guda huɗu zuwa biyar a ƙarƙashinsa. Abu na farko, ita kalmar Gabas ta Tsakiya ɗin, wanda a Larabci ake kira da Asharqul Awsat, da Turanci kuma ake cewa Middle East, da Hausa muke fassara mu ce Gabas ta Tsakiya. Me ake nufi da Gabas ta Tsakiya? Abu na biyu, a ina Gabas ta Tsakiya take a yanayi da taswira ta duniya? Abu na uku, me alaƙar Gabas ta Tsakiya da addini? Abu na huɗu, menene mawarwara ta siyasa dangane da mahangar siyasar duniya akan rigingimun Gabas ta Tsakiya? Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya mana gaman katari cikin ida wannan abubuwa da muka ambata. Abu na farko, kalmar Gabas ta Tsakiya, idan ka ɗauke ta da faɗin ma'anarta, kalma ce wacce aka ambaci ko aka yi amfani da ita don a musanya wata kalma a madadinta. A ƙarshe-ƙarshen ƙarni na 20 ko ƙarshe-ƙarshen ƙarni na 19, farawa ƙarni na 20, United Nations, Alwilayatul Muttahida, ta fara amfani da wannan suna a matsayin yardajjen suna wanda aka aminta da shi a duniya, wanda a da akwai abin da ake kira da Asharqul Adana, Near East kenan, ma'ana gabas ta kusa-kusa. Ita gabas ta kusa-kusa kishiya ce ta gabas ta nesa. Akwai Asharqul Aqsa, sannan akwai Asharqul Adana. To daga baya sai aka goge Asharqul Adana, sai aka maye gurbin sa da Asharqul Awsat. Wannan ya faru a shekarar 1957 a kalanda ta miladiya. Ƙasashen da suke amsa wannan suna na Gabas ta Tsakiya Gabaki ɗayansu in ka tattara su ƙasa 18 ce. Cikin hikimar Ubangiji, cikin ƙasa 18 ɗin nan, ƙasa 13 dukkaninsu ƙasashen Larabawa ne. Daga cikin waɗannan ƙasashe akwai ƙasar Misra, akwai ƙasar Iran, akwai ƙasar Turkiya, akwai haɗaɗɗiyar daular Musulunci ta Saudi Arabia, wanda ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa girman ƙasa da faɗinta cikin jerin gwanon ƙasashe na Gabas ta Tsakiya. Tarihin Gabas ta Tsakiya yana komawa zuwa ga mahimmancin wajen. Gabas ta Tsakiya ita ce tushen dukkanin wani addini da ka sani a duniya. Kiristoci suna tinƙaho da Gabas ta Tsakiya, domin ko ba komai nan ce tushen Annabi Isa alaihi salam. Yahudawa suna tinƙaho da Gabas ta Tsakiya, domin dukkan annabawan da ka sani na Banu Isra'il ‘yan wannan wajen ne. To haka nan ma musulmi suna tinƙaho da wannan waje. Gabas ta Tsakiya ƙasa ce wacce take da mabambantan mutane ta fuskar ƙabilanci. Kamar yadda na gaya mana, mafi yawancin waɗanda suke wannan waje Larabawa ne na asali. To sannan a lokaci guda akwai Turkawa, sannan akwai Farisawa, sannan akwai Kurdawa, sannan akwai Aqbat, daɗaɗɗun ƙabilun ƙasar Misra wanda ake kira da suna Ƙibɗawa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aure daga cikin ‘ya'yayensu, ya auri Mariyatul Qibtiyya, wacce ta haifi ɗansa na ƙarshe shine Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam. Akwai Turkumawa, akwai Ƙabarisa, akwai Yunanawa, sannan kuma akwai Iraƙiyawa. Yankin Gabas ta Tsakiya, kamar yadda na faɗa, yanki ne wanda yake mai falala ƙwarai da gaske. A da, a suna na musulunci kuma da ɗaɗɗan suna, ana kiran wajen gabaki ɗaya da ƙasar Sham. Tsohuwar Sham, ba wai Sham ta yanzu ba. Idan aka ce tsohuwar Sham, ta haɗa da dukkanin waɗancan ƙasashe da muka ambata da ma wasunsu. To amma sabuwar Sham a yanzu ita ce kaɗai ƙasar Siriya. Amma a da in an ce Sham, to waɗannan ƙasashe da na faɗa, ko ba dukansu ba, da yawa suna daga cikin map taswira ta tsohuwar ƙasar Sham. To ita kuwa ƙasar Sham ƙasa ce wacce addinin Musulunci ya ba ta kulawa. Ƙur'ani ya yi ambato mai tarin yawa a gare ta, kuma ambaton ma kyakkyawa. Kaɗan daga cikin inda Ƙur'ani ya ba da labari game da ƙasar Sham, cikin ƙisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A cikin Suratul Anbiya da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo tarihin Annabi Ibrahim da gwagwarmayar da ya fuskanta da shi da mutanensa, a ƙarshe sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Mun tseratar da shi Ibrahim a ƙarshe da ɗan ɗan uwansa shine Lutu alaihi salam, muka kai su zuwa ga ƙasar da muka yi mata albarka dan halittu. Wannan ƙasa da Allah Maɗaukakin sarki ya kira ta da suna ƙasa da yawa albarka, Imamu Qatada ibn Da'ama as-Sadusi yake cewa kana bi ardil Iraq, asali shi Annabi Ibrahim da ɗan uwansa Annabi Lut a Iraki suke. To amma daga baya fa unjiya ila ardi Sham, sai aka tseratar da su daga ƙasar Iraki aka dawo da su ƙasar Sham. To haka nan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin ƙissar Annabi Musa alaihi salam, bayan abin da ya faru ya faru na gwagwarmayarsa da Fir'auna da guduwa da ya yi bisa ga umarnin Allah da shi da mutanensa daga Misra.
Har Fir'auna ya biyo su a baya da nufin ya cin musu, Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa awrasna alqaumal ladina kanu yustad'afuna mashariqal ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Sai muka gadarwa da Annabi Musa da mutanensa waɗanda suke tare da shi, su ne Banu Isra'il a wannan lokaci. Sai ce ardal ladhi masharik al-ardi, mahudar ranar ƙasa, ma'ana gabashinta kenan, wa magharibaha, da mafaɗarta, yammacinta kenan. Wace ƙasar? Sai Allah ya ce allati barakna fiha, wacce muka yi mata albarka. To kaga a kissar Annabi Ibrahim an ce an mata albarka, kuma dai ita ce ƙasar Sham. Haka a kissar Annabi Musa Allah ya sake maimaita magana a kanta, kuma nan ma ya sake cewa ya mata albarka. To haka a kissar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta Isra'i da Mi'raji, nan ma Ubangiji ya magana akan Sham, kuma nan ma ya sake cewa ya yi mata albarka. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah yawa kansa da kansa kirari, ya ce godiya da yabo da tsarki sun tabbata ga wanda ya tafiyar dare da bawansa daga ƙasa mai alfarma, shine Makka, masallacin Ka'aba, ilal masjidil aqsa, zuwa masallaci mafi nisa, shine masallacin Qudus, allati barakna haulahu, wanda muka yi albarka ga geffansa. To wannan kalma ta albarka da Allah yake ta ambatawa ga ƙasar Sham, shine Sharqul Awsat a yanzu a yaren zamani, Middle East ko Gabas ta Tsakiya. Malamai suka ce wannan yake nuna ƙasar Sham ta zamo ginshiki na hijira. Abinda ake nufi da ginshiki na hijira shine duk wani annabi da ya gamu da matsala a tarihin duniya a garinsu, to Allah yakan ce ya koma can ya zauna. Annabi Ibrahim da Annabi Lutu, Allah ya ce su koma can su zauna. Annabi Musa da mutanensa, Allah ya ce su koma can su zauna. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk da ba ga dukkanin annabawa, sawa'an annabawa na Banu Isra'il ko kuma annabawa na musulunci. Da na ce na Banu Isra'il, su ma dai musulmi ne, amma na kira su da sunan me? Da sunan ƙabila, saboda an fi gane su da haka. Hatta daga cikin annabawa akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sa aka ɗauki ƙaburburansu daga inda suke a kwance aka kai su wajen, dan dai ya nuna mahimmancin wajen da albarkar wajen. Kamar Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Musa da ya bar Misra, to Annabi Musa bai san hanyar da zai biya kai kansa ƙasar Sham ba. Da haka Annabi Musa ya yi magana da Allah subhanahu wa ta'ala, ya za mu gane hanya? To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da shi, ka nemi duk wanda ya san inda kabarin Yusuf yake a cikin ƙasar Misra, ka tone kabarin ka ɗauki gawarsa. Idan ka ɗauki gawar Annabi Yusuf, to matuƙar gawar tana tare da kai, za ka kai kanka da kanka zuwa ƙasar Sham. Wanda wannan shine abin da ya faru lokacin da Annabi Musa zai fita daga ƙasar Misra, kamar yadda ruwayoyi suka nuna. Annabi Musa, saboda daɗewar da ke tsakaninsu da Annabi Yusuf, kuma su mutanen Misra lokacin da Yusuf ya rasu, daman kamar yadda Ƙur'ani ya nuna ba addininsu ɗaya ba, suna ganin Yusuf baƙo ne, ya zo ƙasar Misra ya samu ɗaukaka, hakan ya sa akwai tsama tsakaninsa da asalin 'yan gari. To lokacin da Annabi Yusuf ya mutu, murna ma suke yi da ya mutu sun huta. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. Allah ya ce Annabi Yusuf ya zo muku da hujjoji mabayyana, amma kuke ganin ya matsa muku, ya dame ku, har da ya mutu ma kuke murna, shi ke nan mun huta, Allah ba zai sake turo mana irinsa wanda zai dame mu ba. To wannan yasa ba su ɗauki Yusuf da wani muhimmanci ba, ballantana su kula da kabarinsa ko su san inda yake. To sannan kuma ga tsawon tarihi da ya gudana tsakanin bayyanar Annabi Yusuf da bayyanar Annabi Musa, shekarun suna da yawa.
To shi yasa lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah ya ce da shi ya nemi kabarin Yusuf, sai ya zama cewa da yawan mutanen gari ma ba san a ina Yusuf ɗin yake ba. To a ƙarshe dai wata dattijuwa aka samu, mace guda ɗaya mai tsawon shekaru, kuma wacce ita tana da imani, don haka abubuwa na addini sun dame ta. To shine Annabi Musa ya tambaye ta, ko kin san inda kabarin Yusuf yake? Tace na sani. Yace to kin ji, kin ji abin da Allah ya ce, mu ɗauke shi mu yi tafiya da shi, Allah Maɗaukakin sarki zai nuna mana hanya. A nan ba wai shi gawar Yusuf ɗin ba ita ce za ta nuna hanyar ba. Abu na farko da Allah subhanahu wata'ala yake so ya nuna shine mahimmancin inda Annabi Musa zai je, wanda shi Yusuf Allah bai kaddara masa zuwa wajen da kansa ba, yanzu a ɗauke shi a ya zama gawa a kai shi. To da haka a ƙarshe dai haka ta faru, wannan baiwar Allah ta ce na san inda kabarin Yusuf yake, amma ba zan nuna maka ba sai da sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin shine sai ka yi min alƙawari zan zama maƙociyarka a aljanna. Annabi Musa ya ce to ba komai, zan tambayi Allah wannan abin da kika roƙa. Da haka Annabi Musa ya magana da Allah, Allah ya ce an mata wannan alfarmar. Da haka a ƙarshe ta nuna masa kabarin Yusuf, ya ɗauke gawar Yusuf ya kai shi masallacin Kudus. Wannan yana daɗa nuna muhimmancin wajen. Shi yasa malaman tarihi ta fuskar musulunci suna yi wa wajen kirari da mahajirul anbiya, wajen hijirar annabawa. Duk wani annabi da ka sani a tarihi za ka samu ya je wancan waje. To sannan Allah subhanahu wata'ala a lokacin da zai zuba albarkatu a duniya bayan ya gama halittar ƙasa, kowane waje Allah ya tsatsakura masa abin da zai aje masa don amfanin mutanen da za su rayu a wajen. Shi yasa za mu ga albarkatun ƙasa ko ina da irin abin da Allah ya ajiye. To malamai suna cewa yana daga cikin abin da yasa Allah yake kiran ƙasar Sham da ƙasa mai albarka mai albarka, suka ce duk abin da Allah ya tsatsakura wa ko ina a ƙarshe ragowar can aka dawo aka zuba. Da haka shi yasa Imamu Qatada yake cewa wa ma nuqisa min al-ardi zida fi Sham, duk abin da Allah madaukakin sarki ya rage na albarkatu da ya zuba wa ƙasa, to Sham ya zuba sauran. Wa ma nuqisa min ash-shami zida fi Filastin, ita kuma Sham ɗin kanta ƙarshe duk abin da Allah madaukakin sarki ya zuzzuba, to a ƙarshe sai ya tattara shi a yankin Falasɗinawa. Malamai suna faɗa kamar yadda hadisai da yawa suka nuna, wannan ƙasa saboda albarkarta, saboda mahimmancinta, ita ce ƙasar da Allah Maɗaukakin sarki zai tashi alƙiyama ya tattara mutane a wajen. Ita ce ardul mahshar wal manshar, ƙasar haɗuwa kuma ƙasar tashin alƙiyama. Annabi Isa a wajen zai sauko, Mahadi a wajen zai bayyana, da duk waɗansu abubuwa makamantan haka masu matuƙar muhimmanci. To da haka kuma a wajen ne Annabi Isa zai samu ikon kashe Dujal. Ubayyu ɗan Ka'ab yana faɗa, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ash-shamu wa ma min ma'in azbin illa kharaja min tilka as-sakhrati allati bi baitil maqdis. Duk wani ruwa da ka sani a duniya da ake sha na daɗi, wanda mun san ruwa shine tushen rayuwa, to asali source ɗinsa da tushensa shine ƙasar Sham. Daga nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya wayarin ɗin ruwa ya kai shi ko ina da ko ina da ka sani a duniya. Duk malamai suna faɗar wannan ne don fassarar albarka albarka da Allah ya ta faɗa game da ita wannan ƙasa. Shi yasa Sayyidina Umar ɗan Khattab wata rana yake tambayar Ubayyu ɗan Ka'ab, ya ce ya Ubay, ala tahawwal ila al-Madina fa innaha mahajaru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa mawdi'u qabrihi. Yace ya kai Ubayyu ɗan Ka'ab, yanzu ba za ka tare ka duk koma Madina ba da zama? Madina fa can ce Annabi yayi hijira ya koma, nan ne ya rasu kabarinsa yake, ba za ka koma ka zauna a nan ba ka ji daɗi? Faqala lahu Ubay, sai Ubay ɗan Ka'ab ya ce da Sayyidina Umar, ya ce ya amiral mu'minin, ya sarkin mu'minai, inni ajidu fi kitabillahi almunazzal, lallai ni na samu a cikin littafin da aka saukar. A wani ƙaulin ba Ubayyu ɗan Ka'ab ba ne, Ka'abul Ahbari ne, wanda Ka'abul Ahbari yana daga cikin Yahudawan da suka musulunta.
To shine sai ke cewa da Sayyidina Umar, ni fa na samu a cikin Attaura cewa anna Shama kanzullahi min ardihi, ita ƙasar Sham ita ce asusun Allah, sutan Allah a ban ƙasa. Mun san dai suto inda mutum yake aje wasu abubuwa nasa masu muhimmanci. Yace to a cikin Attaura, Old Testament na Bible, an rubuta cewa sutan Allah a duniya shine ƙasar Sham, yankin Falasɗinawa a yanzu da abin da ke kewaye da shi. Sai ya ce wa biha kanzuhu min ibadihi, kuma duk wani bawa na ƙwarai a nan Allah ya ajiye. Kamar yadda na gaya mana, duk annabawa Allah Maɗaukakin sarki ya tattara su a can wajen. Kaso 99.9 na annabawan da Allah ya turo, ko dai ka samu 'yan wajen ne, ko a wajen aka haife su, ko kuma Allah ya ce su tashi daga garuruwansu su koma can da zama. Da haka Ka'abul Ahbari yake cewa to ni ko wannan waje in dai zan rayu a duniya ba inda zan so in rayu in ba can ba. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud, hadisi mai lamba ta 2483 a cikin Sahihi Sunan Abi Dawud na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, hadisin Abdullahi ibn Hawala. Abdullahi ibn Hawala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sayasiru al'amru ila an takunu junudan mujannada. Al'amari zai kai da a ƙarshen duniya dolen dole, ko kuna so ko ba kwa so, sai an yi tawari, sai kun zama runduna kun ware, waɗanda ba musulmi ba su ma sun yi runduna sun ware. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce jundun bisham, wata runduna za a same ta a Sham, Syria, wa jundun bil Yaman, wata runduna za a same su a Yaman, wa jundun bil Iraq, wata runduna za a same ta a Iraki. Sai shi wannan sahabi Abdullahi ibn Hawala sai tashi ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khirli ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, zaɓen mun a wace rundunar ya kamata in kasance in adaraktu zalik, idan na yi tsawon ran da hannun riski wannan lokaci. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi fa alayka bisham, na hore ka da ka zamo a cikin ƙasar Sham, fa innaha khiratullahi min ardihi, domin ita Sham ita ce zaɓaɓɓiyar ƙasa a duniya wacce Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa kuma ya fifita. Yujtaba ilaiha, yajtabi ilaiha khiyaratahu, Ubangiji maɗaukakin sarki yakan tattara zaɓaɓɓun bayinsa a wannan waje min ibadihi. Sai ce fa in abaitum, idan kuma mutum ya ga ba zai iya tarewa ya rayu a Sham ba, annabi yake gaya wa sahabbai ya ce fa alaikum bi yamanikum, to na hore ku da ku zaman ku a Yaman ɗinku, wasqu min gudrikum, ku rinka sha daga ruwanku na tafki, fa inna Allaha tawakkala li bishami wa ahli, domin Allah madaukakin sarki ya lamunce min mutanen Sham da ita kanta ƙasar Sham ɗin. To wannan hadisin ma yana daga cikin hadisan da suke nuna fitintunin da za su faru a ƙarshen zamani da kuma irin yadda Sham take da martaba da daraja. To shin Sham ƙasar suwaye asali? Tunda a yanzu rikita-rikitar duniya da ake ciki tun daga 1917 rigingimu suke ta faruwa a wannan yanki tsakanin Larabawa da Yahudawa, akan cewa Yahudawa suna tutiyar ƙasarsu ce, Larabawa ma suna tutiyar ƙasarsu ce. To ita wannan ƙasa, Ƙur'ani kamar yadda ya magana a kanta, ya yi tsokaci akan asalin masu ita, tare da cewa Yahudawa sukan yi da'awa cewa Ƙur'ani ma ya ce ƙasarsu ce, sai su yanko wani yanki na aya ba tare da sun ɗauko farkon ba, ballantana su dire da ƙarshen. Sukan ɗauko aya cikin Suratul Ma'ida, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Annabi Musa ya ce ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Ya ku mutane na, ku shiga ƙasar da Allah ya baku. Kalmar kataballahu lakum, malaman tafsiri suna fassara ta da wahabaha lakum, Allah ya baku ƙasar. To cewa Allah ya ba su ƙasar, sai su ce ai wannan ya nuna ƙasa ta su ce. To amma malaman musulunci sukan ba su amsa da cewa a'a, wannan tsakiyar zance ne, ya kamata a ɗauko zancen daga tushe, za a gane cewa shin ƙasar akwai masu ita, kuma da Allah ya ce ya ba su, me yake nufi da ya ba su?
Farkon kissar dai faɗin Annabi Musa ne alaihi salatu wassalam da ya ce, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin ya qaumi udkhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هنا قائدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. Ubangiji maɗaukakin sarki ce tuna yayin da Annabi Musa ya ce da mutanensa, ya ku mutane na. Mutanen Annabi Musa kowa ya sani su ne Banu Isra'ilawa, ƙabila guda 12 ta Yahudawa, wanda kamar yadda muka sani Yahudawa dukkaninsu jikokin Annabi Ibrahim ne ta hanyar ɗansa Annabi Ishaq, ta hanyar ɗansa Annabi Yaqub. Annabi Ibrahim ya haifi ‘ya'ya guda huɗu ne, amma shahararru a cikinsu su ne Isma'ila da Ishaq, su Ƙur'ani ya ambata, sauran biyun Ƙur'ani bai ce komai a kansu ba. To waɗannan ‘ya'ya na Annabi Ibrahim guda biyu, sai Allah maɗaukacin sarki ya ba wa Ishaqa ɗa mai suna Yaƙub. Shi kuma Yaƙub sai ya haifi ‘ya'ya guda 12, daga cikinsu ne aka samu Yusuf da ɗan uwansa Bunyamin da su Yahuza da su Lawi. To waɗannan ‘ya'yan guda 12 su suka haifi ƙabilun Yahudawa guda 12. To duk lokacin da ka ji ana Banu Isra'ila, Banu Isra'ila, waɗannan ake nufi. ‘Ya'yan Annabi Yaƙub ta hanyar ko jikokin Annabi Yaƙub ta hanyar ‘ya'yansa guda 12, ƙabilun Yahudawa su 12 ne. Kalmar Isra'il abin da ake nufi shine bawan Allah. Wa ake nufi da bawan Allah? Shine Annabi Yaƙub. Kamar a Larabci ne ka ce Abdullahi. To ‘ya'yan Annabi Yaƙub guda 12 nan su ake dunkulewa sai a ce Banu Isra'il, ‘ya'yan bawan Allah. To waɗannan mutane ko ƙabilu guda 12 ‘ya'yan Annabi Yaƙub, Banu Isra'il, su ne waɗanda za ka ji gwagwarmayar Annabi Musa da yawa da su. An aika musu annabawa da yawa, amma annabin da ya fi ɗaukar ɗawainiyarsu da shan wahala da su shine Annabi Musa. To shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake magana da su, ya ce ya ku mutane na, ku tuna ni'imomin da Allah ya yi muku. Iz ja'ala fikum anbiya, domin ya sa annabawa da yawa a cikin ku. Tun daga lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Ibrahim, to ba a sake wani annabi ba sai a cikin ‘ya'yan Ibrahim. Annabawan da suke kafin Ibrahim su ne kaɗai ba a cikin ‘ya'yan Ibrahim ba. Amma tun bayan Annabi Ibrahim, to duk annabin da aka yi a tarihin duniya ɗan Ibrahim. Har Annabi Isa da bai da mahaifiya, bai da mahaifi, amma ya haɗu da Ibrahim ta wajen mahaifiyarsa. Nana Maryamu jika ce daga cikin jikokin Annabi Ibrahim. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wajtabainahum. Duk zuriyar Ibrahim ce. To da haka Annabi Musa yake ce da su, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku, ya sanya annabawa da yawa a cikin ku, waja'alakum mulukan, kuma ya sanya ku masu mulki. Malaman tafsiri sun yi fassara guda biyu akan ma'anar masu mulki. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi Allah ya ‘yanta su daga bautar Fir'auna, domin Fir'auna ya taɓa bautar da su, wanda sanadiyar turo Annabi Musa kenan dan ya zo ya ƙwace su daga ƙangin bauta daga hannun Fir'auna ya mai da su ‘ya'ya, shine ma'anar waje alakum mulukan. Wasu malaman suka ce a'a, duk manyan sarakunan duniya da aka yi a tarihi daga cikinsu aka yi.
To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi Musa, ka ce da su bayan kun fita daga Misra ga inda za a tafi, shine a tafi ƙasar Sham, a je a shiga birnin Ariha, ɗaya ne daga cikin manyan birane na wancan lokaci. To a wannan lokaci kuma akwai wasu mutane da suke rayuwa a garin. To su suwaye waɗannan mutanen? Da yawan malaman tarihi da tafsiri sun ce mutanen da suke wannan waje sunansu Amalikawa. Amalikawa, malaman tarihi sun yi magana guda biyu, kamar Ibn Jarir Dabari a cikin littafinsa Tarihul Umami wal Muluk da Ibn Khaldun a cikin littafinsa shi ma na tarihi, suka ce Amalikawa iri biyu aka yi. Akwai Amalikawan da in ka bi salsalarsu suna tikewa zuwa ga Ishaq, ɗan Annabi Yaqub, shi ma mahaifin Annabi Yaqub, ɗan Annabi Ibrahim. Akwai kuma Amalikawan da in ka bi salsalarsu tana tikewa zuwa ga Hamu. Hamu ɗaya ne daga cikin ‘'ya'yan Annabi Nuhu. To waɗanne Amalikawan ne Banu Isra'ilawa suka zo suka tarar da su a cikin Misra, a cikin Sham, wanda aka ce ku shiga, suka ce ba za mu shiga ba, a ciki akwai ƙauman jabbarin, wanda wannan ƙauman jabbarin ɗin su ne Amalika. Wanda waɗannan Amalikawan, ga waɗanda suka ce ‘'ya'yan annabi, jikokin Annabi Nuhu ne ta hanyar ɗansa Hamu, suka ce su ne farkon Larabawa, domin babansu ko kakansu ɗan annabi, ɗan Samu, ɗan Annabi Nuhu, ɗan Hamu kai, ɗan Annabi Nuhu shine Amaliku, wanda wannan Amaliku ɗin suka ce shi ya fara furta yaren Larabci, daka kamar shine uban dukkan wani Balarabe da ka sani a tarihin duniya. To da haka sai waɗansu malamai suka ce waɗannan mutane su ne wanda Banu Isra'ila suka tarar asali a ƙasar Sham, kuma suka ji tsoronsu, suka ce ba za su iya shiga ba saboda suna da ƙarfi. Wanda kalmar jabbarin wasu malaman sun fassara ta da cewa suna da girman jiki ta fuskar halitta. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da jabbarin suna da jajircewa da dagewa, in suka ce za su yi abu ba a iya karo da su. To dai a ƙarshe su Yahudawa su suka tarar kuma suka tsorata suka kasa shiga. To da haka waɗansu malaman tarihi suka ce wannan ya nuna asalin ƙasar ba ta Yahudawa ba ce, ta Amalikawa ce. Wasu malaman suka ce a asalin ƙasar ta Amalikawa ce, amma Amalikawan su ma wani nau'i ne na tsatsan Annabi Ishaq. To amma dai magana mafi inganci a dukkanin maganganun da malaman tarihi suka yi, ƙasar asali ba ta Yahudawa ba ce, Yahudawa zuwa suka yi. To amma a yau Yahudawa suna da'awar cewa wannan waje nasu ne, wannan waje shine asalinsu, wanda kuma wannan magana ba ta da tasiri ta fuskar tarihi da bincike, musamman ta mahanga ta addinin Musulunci. Domin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ba su, malamai suka ce shin ana nufin a lokacin ba wasu? A'a, akwai. To me yasa Allah ya ƙwaci ƙasar daga hannun wasu su ya ba su? Saboda a lokacin sun fi waɗanda suke ƙasar gaskiya, su su ne musulmi, su kuma waɗanda suke wajen maguzawa ne. To shi ƙa'idar Allah wajen ya mallaka maka ƙasa, ba wai ya zama kai ne haifaffen garin ba, ba wai ya zama kai ne ka riga kowa zama a garin ba, a'a, ya zama kai ne kake bauta masa akan tsarin da ya yarda a bauta masa da shi. Domin ita ƙasa gaba ɗaya Allah ya yi ta ne don a yi masa bauta a kanta. To da haka shi yasa a wannan lokaci ba wai dan babu masu wajen ba, amma Allah yana so ya kore su daga wajen, ya sa waɗanda suka fi su cancanta na su zauna a wajen da dacewa don yin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Domin idan muka duba mun sani Allah subhanahu wata'ala shi bayi da yare, bayi da ƙabila, bayi da gari, ma'ana duk yarurrukan duniya nasa ne, kuma duk ƙabilun duniya nasa ne, kuma duk garurukan duniya nasa ne. To amma Ubangiji subhanahu wata'ala yakan ba da gari ne a hannun waɗanda ya yarda da su, wanda suke masa abin da yake so. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a ayoyin Suratul Nur: wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, sai ce ya abudunani la yushrikuna bi shay'a. Allah yayi alƙawarin zai ba ku ƙasa, zai tabbatar da ku a cikinta, zai amintar da ku kamar yadda ya yi wa waɗansu wanda suka gabace ku irin wannan kyauta, amma da sharaɗin su bauta masa, kada su haɗa shi da kowa, kar su yi masa shirka. To da haka malamai suka ce a wannan lokaci abin da ya sa Allah ya ba wa Yahudawa wannan ƙasa ba wai dan babu 'yan asalin wajen ba, A'a, sai dan su a wannan lokacin su ne suke kan addini na gaskiya, addinin da Allah ya aiko Annabi Musa da shi, ba tare da sun jirkita shi ba, ba tare da sun kafirce ba daga baya kamar yadda al'amura suka faru. To sannan malaman tarihi suka ce abubuwa guda biyu su suka jawo tashin tashina dangane da wannan waje a gurguje a gurguje. Albarkar da Allah subhanahu wata'ala ya wajen, wanda mun riga mun ambaci abubuwa masu dama game da haka, to sannan sai kuma hamayya ta addini. Albarkar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wajen ya sa dukkanin mai ilimi masani zai iya duk abin da yake iyawa don ya ga ya mallaki wannan wajen. Ba wai wajen da ya kai ƙasar Sham daraja da ƙima ba a addini, ana yin faɗa akan abin da bai kai haka ba ma. Da yawa daga cikin faɗace-faɗacen da za ku ga ana yi a duniya, in dai ba faɗa ba ne na addini, to mafi yawancinsa akan wani waje ne da waɗansu suke ganin wajen yana da mahimmanci, don haka ba za su bari ya kuɓuce musu ba. Masana tsari na yanayin duniya suna faɗa ta fuskar tattalin arziki babu wani waje da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta da albarka irin wannan wajen a duniya. Shi yasa kowa daga cikin manya-manyan ƙasashen duniya yana da manufa dangane da wannan wajen. Sannan kuma dangane da tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa duniya, wannan waje duk wanda yake riƙe da shi kamar yana riƙe da maƙogwaron duniya ne. Domin kowane sashi da ka sani na duniya yana cin gajiyar wannan wajen, saboda manya-manyan tekuna da Allah subhanahu wata'ala ya aje a wajen da mahaɗa waɗanda kowane waje na duniya yana da alaƙa da shi. To shi yasa ma wasu daga cikin masana suke cewa asalin abin da yasa Yahudawa suka koma wannan waje suka kuma dage da sai sun yi duk wanda za su iya yiwa don su mallaki wajen, ba magana ce ta addini ba, magana ce ta duniya, magana ce ta a mallaki duniya kuma a samu tattalin arziki mai ƙarfi wanda da shi ɗin za a samu ikon sarrafa duniya ta yadda ake so. To amma duk da haka mu a mahanga ta addinin musulunci ba za mu manta ba da abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana game da Yahudawa. Bahaushe yana da karin maganar da yake cewa duk abin da ya samu shamuwa watan tara ne ya jawo mata. Ma'ana dukkanin abin da zai samu musulmi to farko kada hankalinsa ya tafi wani waje tukuna, ya fara sanin cewa musuluncin ne ya jawo masa. Allah ya gaya mana yaƙi da ɗauki ba daɗi da Yahudawa za su yi da al'ummar musulmi, sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya gaya mana ƙololuwar abin da zai sa su daina yaƙin sai dai in musulmi ya ba addininsa. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Duk inda wasu masu fashin baki hankalinsu zai tafi a matsayin ka kai na musulmi, to kada tunaninka ya tafi nesa dangane da addininka shine babban laifin da kai wa wanda ba mai addinin ba. Duk wani abu da zai maka danshi shi zai jawo maka na ya maka alheri ko kishiyar haka. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a wata ayar ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba za su taɓa ƙyale ka ka huta ba sai fa in hanyar su ka koma bi. To kaga wannan ma yana nuna mana cewa asalin abin da zai jawo mana faɗa da tashin hankali da saɓani da Yahudu ko da Nasara ko da dukkan wani wanda ba musulmi ba, musulunci ne. Kuma ko da a ce kana da alaƙar jini da shi, ko da a ce kana da alaƙar ɓangaranci da shi ko alamar alaƙar yare da shi, za ku sha mamaki cewa Yahudawa ba dukansu ba ne suka taru suka yadda da abin da Isra'ila take yi a yankin Gabas ta Tsakiya. Akwai Yahudawan da ba sa goyon bayanta. Amma waɗannan Yahudawan a wajen Yahudawa kamar suna ganin su ma wasu zakka ne, ba ma asalin Yahudawa ba ne ba. Kamar yadda za ka samu a cikin dukkan wata al'umma wacce ba musulma ba, wacce take yaƙan musulmi, ba a rasa ɗaiɗaikun 'ya'yan cikinta da za su rinƙa ganin abin da ake ba daidai ba ne ba. Su Yahudawan da ba su yadda Da abin da Isra'ila take yi a yankin Falasɗinawa ba da Gabas ta Tsakiya baki ɗaya, suna ganin abin da Isra'ila take yi taka mutuntaka ne, zalunci ne, keta dukkanin wata alfarma ce ta mutuntaka da kuma ta zamantakewa na tsarin duniya. To amma ko shakka babu, Yahudawa ba wannan ne kaɗai manufarsu ba, kamar yadda na faɗa akwai manufa ta addini a ƙarƙashin ƙasa. Duk da kuma a lokaci guda za ka sha mamaki, Larabawan da suke yankin Gabas ta Tsakiya kuma ba duka ne musulmai ba. Akwai waɗanda ba musulmai ba, akwai maguzawa ma a cikinsu, akwai kiristoci ma a cikinsu. To shi yasa ta wani ɓangare idan ka kalli yaƙin Gabas ta Tsakiya za ka iya cewa yaƙi ne na me? Na ƙabilanci da kuma kare iyakokin ƙasa. Kowace ƙasa daga cikin ƙasashen za ta so a ce ita take da iko a wannan wajen. To amma abin mamaki, Yahudawa sun jajirce, sun fi dukkanin sauran mutanen da suke rayuwa a yankin wajen jajircewa, tare da ɗaurin gindin ƙasashen yammacin Turai da Ingila da sauransu. To don haka malamai suke cewa abu na farko da dukkanin musulmi ya kamata ya sa a idonsa game da manya-manyan sabubba na wannan yaƙin bai wuce waɗannan abubuwa guda biyu ba: manufa ta addini da kuma manufa ta duniya. A lokaci guda abu ne na ka tausaya wa Larabawa ta yadda suka kasa haɗe kansu tare da yawan da suke da shi, na su tsaya su kare yankunansu kuma su tsaya su kare al'ummarsu. Isra'ila tana da manufa mai girma dangane da mallakar wannan yanki gabaki ɗayansa. Ba na so in shiga magana na abin da da yawa daga cikin masana suke faɗa ta fuskar siyasar duniya, ta fuskar sanin taswira ta ita kanta Gabas ta Tsakiya ɗin, da kuma masana ta fuskar abin da ya shafi tsaro. Amma dai mu taƙaita akan abin da shi na fi sani, shine makan mahanga ta addini. Abu na uku, wanda shine kusan abu na ƙarshe-ƙarshe da zan tsaya mana akai, shine duk abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, kafin ya faru manzo Allah ya ba da labari zai faru. Sai dai abin mamaki, da yawa daga cikin musulmanmu ba sani ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata ka'ida ƙwaya ɗaya, ya ce inna Allah idza ahabba qauman ko arada shay'an hayya'a lahu asbabahu. Idan Allah yana son yayi abu, to shiryawa abin yake yi. Na farko mu sani, ita duniya baki ɗayanta Allah Maɗaukakin sarki bai yi ta don ta dawwama ba. Shi yasa duk wani abu da ka sani a duniya Allah baya ba shi quality na dawwama, saboda ita duniyar ba madawwama bace ba. Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci cututtuka, saboda waɗannan cututtukan su zamo sanadiyya na mutuwar waɗansu. A lokaci guda kuma cikin hikimarsa subhanahu wata'ala ya halicci magani, domin wani ba cutar ce za ta kashe shi ba, haka kawai zai mutu. To ko da cutar ta kama shi sai ya sha magani ya warke, amma hakan baya nuna kuma zai dawwama. Gabas ta Tsakiya Allah Maɗaukakin sarki ya sa ta ta zamo tushe na tashin duniya. Daga nan ne Allah Maɗaukakin sarki zai wargaza wannan duniyar da muke gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Bukhari da Muslim, ya ce la taqumu sa'a, alkiyama ba za ta tashi ba hatta tuqatilu al-yahud, har sai kun yaƙi Yahudawa. Fataqtulu yaqulu ash-shajaru aw al-hajaru ta'ala ya muslim, ta'ala ya Abdullah, hadha yahudiyyun wara'i faqtulhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai an yi gida biyu, duniya ta rabu gida biyu, Yahudawa da kuma waɗanda ba su ba. Idan aka ce Yahudawa, da duk waɗanda suke goya musu baya, da waɗanda ba su ba, da duk waɗanda suke ɗaya hannun. Manzo Allah yana magana ne a nan da sahabbai, yana magana ne da musulmai. Yace za ta kai yaƙar da za ku yi musu har sai ta kai ba Yahude yana ɓuya a bayan bishiya, yana ɓuya a bayan dutse saboda ya sha wahala. To amma tare da haka, da dutse da bishiyar da duk ba Yahude ya ɓuya a bayanta, idan ta ga musulmi zai wuce za ta ce zo nan ya kai musulmi, zo nan bawan Allah, ga ba Yahude a bayana, zo ka kashe shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce illal gharqad, Bishiya ƙwaya ɗaya ce in Yahudawa suka ɓuya a bayanta ba za ta tona asirinsu ba. Ita ce bishiyar da ake kira da algharqad, wata bishiya ce mai ƙayoyi. Sai Annabi ya ce fa innaha min shajaril yahud, ita wannan bishiyar tana daga cikin bishiyoyin Yahudawa, wanda waɗanda suka sani sun ce Yahudawa yau a Isra'ila babu bishiyar da suke shukawa suke raino, kai musamman ma ma'aikatan tsaronsu kamar wannan bishiyar. Tare da fa wannan maganar Annabi ne ya faɗa, domin me? Domin sun san Annabi baya ƙarya. Kuma an taɓa samun tattaunawa tsakanin wani malami musulmi da wani malami Bayahude. Sai musulmin yake gaya wa Bayahudan wannan hadisin. Duk mutanen wannan yankin ne, ɗan Falasɗin ne da ɗan Isra'il. Sai ce mun yadda da wannan hadisin da kuka ce annabinku ya faɗa, gaskiya ne, mun san baya ƙarya, amma mutanen da za su zo su yaƙe mu har su mana wannan kisan gillan da ƙasƙancin ba irin ku ba ne, ba irin ku ba ne. Saboda me? Saboda a yanayin da musulmi suke zaune a yanzu, to zai wahala a ce su samu irin wannan nasarar, sai dai wani canji da wani iko na Allah da zai faru a nan gaba, wanda kuma ba makawa zai faru. Abin da nake so in ja hankalin mu a nan shine, duk ƙoƙarin da wani zai yi na ya hana faruwar waɗannan fitintunin a yankin Gabas ta Tsakiya ba zai iya ba. Saboda me? Saboda idan ka ce Gabas ta Tsakiya za ta zauna lafiya, to kamar ka ce ba za a tashi alkiyama ba ne. Saboda wannan fitintunin da za su faru alamomi ne na tashin alkiyama. Yanzu duk wanda suke bibiyar kafafen watsa labarai sun san yanzu ana gumurzu tsakanin Isra'ila da Lebanon, wanda a yanzu Netanyahu shugaban Isra'il cikin abin da yake faɗa ya ce muna zaton wannan yaƙin shine yaƙin tashin alkiyama da ake faɗa, shine yaƙin. Ma'ana sun yarda da cewa cikin alamomin tashin alkiyama shine barkewar fitina a wannan waje, a wannan yanki. Wanda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi na Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito sai ya tarar sahabbai suna hira, sai yake cewa da su, me kuke tattaunawa ne akai? Sai suka ce maganar tashin alkiyama muke. Sai Annabi ya ce to ku kwantar da hankalinku, alkiyama ba za ta tashi ba sai kun ga manya-manyan alamomi guda uku, guda 10. Daga cikinsu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a yawaita faɗace-faɗace a duniya da rikita-rikita a duniya, matsalar rashin tsaro za ta gauraye duniya ko ina a ciki ake. Wanda ya tabbata a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na roƙi an Allah abubuwa guda uku, sai Allah ya bani biyu ya hana ni ɗaya. Abu ɗayan nan da Allah ya hana ni shine idan fitina ta fara faruwa a cikin al'umma to ba za ta ƙare ba. To wannan su ne alamomi mafiya bayyana a fili na tashin alkiyama, wanda a ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa akhiru zalika narun takhruju min al-yaman. Ƙarshen alamar da za ta bayyana na tashin alkiyama shine wuta da za ta taso daga ƙasar Yaman, tatrudu nasa ila mahsharihim, wanda za ta tattara mutane zuwa ga filin da za a yi tashin alkiyama. Taqilu ma'ahum haythu qalu, wutar tana bacci tare da mutane in sun kwanta bacci, in sun tashi kuma sai ta ci gaba da raka su. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, sanin irin waɗannan abubuwa ta ɓangaren addini za mu amfana da abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko shine daɗa yadda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, kuma abin da ya zo da shi gaskiya ne. Wannan labaran na abubuwan da suke faruwa a yau, Annabi ya faɗe su tun shekara 1400 da ‘yan kai baya kafin su fara faruwa, amma gashi suna faruwa. Kamar yadda tun lokacin da yake raye yakan ce da sahabbansa abu kaza zai faru sai ya faru. To babban darasin da sahabbai suke ɗauka, idan Annabi ya gaya musu abu bai faru ba sai abin ya faru, sai su ƙara imani. Lokacin da za a yi yaƙin Ahzab, ƙungiyoyin ƙawance na kafiran duniya su haɗu bisa rabon goron gayya wanda mutanen Makka suka yi cewa a zo a tarki Annabi a Madina a gama da shi. Annabi ya gaya wa sahabbai tun kafin abin ya faru, kuma ya zo ya faru. Da haka lokacin da abin ya zo yana faruwa kamar yadda Annabi ya faɗa, sai sahabbai suka ƙara imani. Shine Allah ya ce falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Da haka na farko, Wannan abubuwa da suke faruwa ga duk wanda ya san su ta ɓangaren addini, to ya kamata ya ƙara imani. Abu na biyu, ka samu sauƙi na fureja. Yanzu akwai mutumin da kullum daga wannan tashar labarai sai wancan, daga waccan sai wancan, jininsa kullum hawa yake yi. To yana daga cikin sirrin Allah ya gaya maka abu zai faru kafin ya faru. Ya ce na farko don kar ka ɗaga hankalinka, kada pressure ta yi maka yawa, kada tension ya yi maka yawa, kada ka je jininka ya hau, kada ka rinka hana idonka bacci. Ubangiji ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir likai la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah ce babu wata musiba da za ta faru a wannan duniya, fil ardi ko dai akan ƙasa, wala fi anfusikum ko a jikinku, wani abu ya same ka kai a karan kanka, ko ya samu dukiyarka, ko ya samu ƙasarka. Sai Allah ya ce illa fi kitabin, duk wannan abin rubuce yake a wajenmu, a littafinmu, min qabli an nabra'aha, tun ba mu halicci duniya ba muka shirya haka zai faru. Sai Allah ya ce inna zalika ala Allah yasir, kuma yin haka abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Ya shirya abu shekara miliyan kuma abin ya rinka gudana yadda ya shirya babu saɓawa. To sai Allah ya ce mun gaya muku haka ne likai la ta'asau ala ma fatakum, kada ka nemi wani abu baka samu ba hankalinka ya tashi, daman tun ba a yi duniya ba an rubuta ba rabanka ba ne. Wala tafrahu bima atakum, kuma kada ka samu wani abu ka rinka ji isakka ce da iyawarka ta sa'a, tun ba a halicce ka ba aka rubuta abin zai same ka. To da haka wannan darasi na biyu da ya kamata dukkanin musulmi ya ɗauka. To sannan darasi na uku da ya kamata dukkanin musulmi ya ɗauka a irin waɗannan abubuwa in suna faruwa, ka san da wa kake tare, waye naka. Ko shakka babu Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana kada mu kuskura mu kasance tare da Yahudawa. A ayoyi da yawa Allah ya gaya mana kiyayyar da suke mana, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku. A duniya babu maƙiyin musulmi da musulunci sama da Bayahudi, daga shi kuma sai ba maguji. Dan mai sauƙi sauƙin gaba da ƙiyayya ga musulunci shine Kirista. Amma idan za ka yi categorizing ɗin mutanen da suka fi kowa ƙiyayya ga musulunci da kuma wanda suke kusa-kusa, to wanda suka fi kowa ƙiyayya su ne Yahudawa ajin farko. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. Ya ku waɗanda suka yi imani, a hirkar ku riki ba Yahude da ba nasare a matsayin masoyi, ba'dhum awliya'u ba'd, su suna iya haɗa kai in za su cutar da ku. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, duk kuma wanda ya jibince su daga cikin ku ya goyi bayan su, to ko shakka babu ya zama dan cikin su, shi ma ya zama ba Yahude. To a yau idan kana bibiyar kafafen sadarwa, musamman manya-manyan tashoshin duniya wanda suke watsa labaran abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, zaka sha mamaki. Zaka ga wani musulmi ne amma yana goyon bayan Isra'il. Abubuwan da suke faruwa a waɗannan kwanaki, kai ka sani cewa 100% akwai hannun wasu daga cikin musulmi cikin nasarorin da Isra'ila take samu, musamman a Lebanon. Cikin hari da Isra'ila ta kai guda 100, bai wuce guda ɗaya ba ne ta kuskure. Percentage ɗin wanda ta kuskure bai wuce guda ɗaya ba. Abin mamaki, Isra'ila ta kashe shugaban Hezbollahi. Ba magana muke akan Hezbollahi wace ƙungiya ba ce, a'a, amma dai sun kashe shugaban Hezbollahi tare da mukarrabansa mutum 21 a gini na ƙarƙashin ƙasa. A ƙasa da awa 24 aka sa mataimakinsa shi, aka sa halifansa shi ma suka kashe. Duk inda suke a ko'ina a idan Isra'ila suke. Wannan ya tabbatar da cewa akwai munafukai da suke sanar da su duk abin da ake kuma daga cikin musulmi. To kaga irin waɗannan mutum yayi asarar imaninsa, ya sauka daga kan aƙidar alwala wal bara. Ma'ana a ƙa'idar musulunci, tunda Allah Maɗaukakin sarki yayi duniya, duniya kaso biyu ce, ko dai kana tare da musulmi ko kana tare da wanda suke maƙiyan musulmai. Kuma mu gane da kyau, a matsala ta yaƙi ba ka cewa kowa sai ya zama kilin 100%. Ana yin irin abin da Bahaushe yake cewa ne, da baƙin ƙirin gwara baki-baki.
Shi yasa kamar yadda na faɗa mana, ba zurfafawa za mu akan maganar Gabas ta Tsakiya ba. Gabas ta Tsakiya tana da matsalolinta. A shekaran jiya wani yake bani labari, ba ni na gani da ido na ba, cikin abokai, yace ya ga wata Balarabiya a ɗaya daga cikin tashoshin Larabawa ta ɗaga hannu tana addu'a, tana: "Ya Allah, karka ji kan Larabawa, ya Annabi, karka ceci Larabawa." Saboda me? Saboda baƙin cikin junansu da suke fama da shi. Yanzu abin mamaki, cikin ƙasa 18 da Gabas ta Tsakiya take kunshe da shi, kamar yadda na faɗa mana, ƙasa 13 fa ta Larabawa ce, amma yanzu dukkaninsu jira suke yi sai abin ya zo kansu, saboda tsababbacin basira. Wanda kowa ya sani a ajandar Isra'il yanzu tana gamawa da Lebanon, Turkiya za ta shiga, tana gamawa daga Turkiya, Saudi Arabia za ta shiga. Amma duk sun zura ido, jira suke yi a kashe ‘yan uwansu, sai dai cacar baka ta banza, sai surutun baka na banza. Duk da dai ahlu Makkata adra bi sha'abiha, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. To amma dai ko shakka babu, mutuwar zuciyar da zura idon da suke yi, abin yayi yawa ƙwarai da gaske. To ba wannan nake so mu tattauna akan ai ƙungiya kaza kaza ce, ai kaza kaza ce, ba wannan ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai ake faɗa tsakanin Farisawa da Rumawa. Farisawa maguzawa ne, bautar wuta suke da rana a wannan lokacin. Rumawa Kiristoci ne, sun yarda da addinin Annabi Isa duk da sun gugurɓata shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa wa yake goyon baya? Rumawa. Rumawa, wanda sanadiyar wannan suratul Rum ta sauka. Ubangiji madaukakin sarki ce: "Alif lam mim, gulibatir rum fi adana al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun fi bid'i sinin, lillahi al-amru min qabl wa min ba'd." Sai ce: "Wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah." Allah ya ce: "Alif lam mim, gulibatir rum", an ci ƙarfin Rumawa, fi adanal ardi, a ƙasar da take kusa da Maka, a nan aka gwabza yaƙin. Sai Allah ya ce: "Fi bid'i sinin wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun." Kuma Rumawa bayan an yi galaba akan su za a sake wani yaƙin, yaƙin bai kare ba inji Allah, za su zo su rama. Sai ce fi bid'i sinin, a shekarun da ba su kai 10 ba. Sai Allah ya ce: "Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du." Kafin ay yaƙin da bayan yaƙin duk Allah ya san me zai kasance. Sai ce: "Wa yawma izin", ranar da Rumawa za su yi nasara, yafrahu almu'minuna bi nasrillah, mu'minai za su yi nasara. Domin lokacin da ake yaƙi tsakanin mutanen Farisa da mutanen Rum, Maka gida biyu ta rabu. Akwai sapotan mutanen Farisa, su ne maguzawan Maka, kafiran Ƙuraishawa, su Farisawa suke so su yi nasara. Saboda ne? Saboda Farisawa sun fi kusa da su, maguzawa ne, su ma maguzawa ne. Amma Rumawa Kiristoci ne, su kuma Kiristoci sun fi kusa da wa? Musulmi. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. To sai zama da Annabi da sahabbansa su kuma sun fi son Rum tai nasara, saboda su kuma mun fi kusanci da su ta fuskar addini. Shine ma Allah ya fito ƙararrai ce ranar da Farisawa, Rumawa za su rama, ranar muminai za su farin ciki. To abin da nake so in nuna mana, ya ƴan uwa masu albarka, a irin wannan yanayi, mu da muke nesa, kar mu barin imanin mu. Kar ka yadda ka so mutanen da ka san makiya Allah ne, kila dan wata siyasar duniya, kila dan wani ra'ayi naka na kanka. Ka sani soyayya ibada ce, haka kiyayya ibada ce. Ba ka so sai inda Allah ya ce a yi so, ba ka ƙi sai inda Allah ya ce a yi ƙi. Shi yasa Annabi ya ce: "Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah." Mutum yana tare da masoyansa ne a ranar tashin alkiyama. Akwai mutanen da da yawa za su rayu a duniya cikin musulmai, suna amsa sunan musulmai, amma a lahira a tashi a tutar arna za su tashi, saboda arnan suke so a zuciyarsu. To mu kiyaye irin wannan haɗarin. Galibi kai da kake nesa, idan irin waɗannan abubuwan suna faruwa, to da wannan Allah yake maka me? Kai taka jarabawar, kai naka hisabin. Sannan a irin wannan lokaci, mu da muke nesa da irin waɗannan wajaje, na farko akwai gudunmawoyin da za mu iya bayarwa a iya inda muke. Gudunmawa ta farko shine ta addu'a. Yana daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman wanda yake yi a sallar wuturi kullum: Allahumma izzal Islama wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin. Allah, ka ɗaukaki musulunci da musulmi a duk inda suke, ka kaskantar da kafirci da kafirai a duk inda suke. To wannan mafi ƙarancin abin da musulmi Zai yi wa ‘yan uwansa musulmi a duk inda suke kenan a duniya, ba wai sai a can ba, amma ko ina. Sannan abu na biyu, dole ne ka rinka taya su jin zafi da raɗaɗi. Ƙaddara in kai ne irin wannan abin yake faruwa da kai, ya za ka ji? Kai ma za ka so a tausaya maka, za ka so a taya ka jimami, za ka so a taya ka da addu'a, kai ma ka taya ‘yan uwanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid, idza ishtaka minhu udu tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Misalin musulmi a wajen ƙaunar junansu da tausayin junansu da damuwa da damuwar junansu kamar gangar jiki ɗaya ce. Idan wata gaba ta kamu da ciwo a jiki, to duk sauran gaɓoɓin jiki suna amsawa. Idan hannunka yana ciwo, ƙafarka ba ta cewa ni ba ruwana. In haƙorinka yana ciwo, ɗan yatsanka na ƙafa baya cewa ba ruwana. Duk sai su taya shi da jin zafi da raɗaɗi da zazzaɓi. To haka ake so musulmi su kasance. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam a wani misali ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Mumini da ɗan uwansa mumini so ake su zama kamar gini. Shi kwa gini shashinsa yana ƙarfafa shashi, sai Annabi ya haɗa ‘yan yatsunsa haka. To da haka lallai mu kasance tare da ‘yan uwanmu musulmai ko da da jin raɗaɗi na zuciya ne. Abu na ƙarshe wanda shi ne mafita ko kuma gudunmawar da za mu iya ba su shi ne ƙauracewa duk abin da muka sani na intajat, wanda mu a wannan ƙasashe namu ƙila sakamakon koma bayan mu ta fuskar ilimi da lura da kuma damuwa, ba ma sanin abu kaza da muke siya wace ƙasa take ƙerawa, wace ƙasa take sana'antawa, ballantana ma ta irin wannan fuskar ka ce ka daina. Amma wasu ƙasashen da suka ci gaba, ko sabulu za ka siya, saboda ilimi da wayewa sai ka san wannan sabulun wace ƙasa ce take ƙera shi, kuma gashi nan ana rubutawa. To irin wannan idan ya taso, yana daga cikin gudunmawar da musulmi suke ba 'yan uwansu shine su daina siyan kayan wannan ƙasar, domin in an daina siyan kayanta to tattalin arzikinta zai yi baya. Shi kuma yaƙi na yanzu kun san yaƙi ne na kuɗi, tun a dama yaƙi harkar kuɗi ce. Kamar irin abin da ya faru lokacin da Denmark suka zagi Annabi, suke ta abubuwa marasa kirki, da yawa daga cikin ƙasashen musulmi sun hana a shigo musu da kayan Denmark kwata-kwata, wanda wannan kuma ya yi tasiri a wajen taɓa tattalin arzikin ƙasar Denmark. So irin wannan yana da matuƙar muhimmanci, wannan a matsayinmu na ɗaiɗaikunmu talakawa. Amma a matsayi na gwamnatoci, akwai gwamnatocin da suke da damar su yanke hulɗar jakadanci da ire-iren waɗannan ƙasashe, wanda wannan kowa Allah zai tambaye shi gwargwadon ikon da ya bashi. Allah zai tambaye ka gwargwadon damar da ya baka. To wannan kenan. Sannan abu na ƙarshe, ya ƴan uwa, mu san cewa fa duniyan nan ba wajen zama bace ba. Da yawan mu muna ɗauka cewa jira muke yi sai ranar da mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki ranmu. Haka ne, kowa zaman haka yake. Amma akwai mutanen fa da ba mutuwa za su yi ba, girgiza ƙasar za a yi da su su tafi bai ɗaya. To wannan fa duk notice ne Allah yake ba mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana alkiyama za ta tashi, waɗansu ku suna gonarsu, wasu suna ma'aikatarsu, wasu suna kaza, wasu suna jirgin sama, za a busa ƙaho kuma sai sun duro, sai an duro da su. Da haka kar ka ɗauka cewa alkiyama wani notice ne mai tsawo, ba haka ba ne ba. Shi yasa Allah ya bar abin a buɗe, a rufe, saboda kowane lokaci zai iya yin kayansa. Bai sa alkawari ba, ya sa date, ballantana ka ɗauka shi baya saba alkawari, abin ba zai faru ba sai date ɗin ya cika. Ko gobe alkiyama ta tashi, lokacin ta ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata ranar Alhamis, daren Juma'a, face kowace halitta da kuka sani cikin halittun Allah suna cikin tashin hankali, domin tsammanin su Juma'ar gobe ita ce ta tashin alkiyama. Sai manzo Allah ya ce halitta biyu ce kaɗai hankalinta baya dawowa jikinta cikin waɗannan abubuwa, shine mutane da aljanu. To kuma wannan ba yana nufin kuma mu ja mu tsaya mu daina yin abubuwa na gudanar da rayuwa ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka busa ƙahon tashin alkiyama, in ɗayan ku yana lambu zai dasa irin albasa, to kai ya fasa, ya dasa, domin wannan dashen da za ka yi ko shi ne aikin ƙarshe da daga shi sai tashin alkiyama, a lahira za ka ci moriyarsa, za a yi maka hisabi, in alheri ne za ka samu ladansa, in kuma sharri ne za ka samu zunubinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya. Ya ƴan uwa masu albarka, ga waɗanda ba sa kallo, ya kamata a ce mu rinka kallon aƙalla irin waɗannan tashoshin.
Tashoshin da suke nuna irin abubuwan da suke faruwa. Akwai mutanen da a gidajensu tashoshin Turawa suke kallo. Ba laifi ba ne ka kalli tashoshin Turawa, amma ya zama kana da wani darasi da sako da kake ɗauka wanda yake haɓaka imaninka, yake tuna maka Allah, yake kusanta ka da lahira. Amma da yawa daga cikin tashoshi na Turawa za ka tarar wasa ne, in dai su kake kallo ba za ka san ina duniya ta dosa ba. To amma idan kana kallon tashoshi ko da na Turawan ne na labarai wanda suke nuna abubuwan da suke faruwa, to za ka gode wa Allah da irin yanayin da kake ciki, ko mun musibar da Allah ya jarabce ka da ita. Yanzu mu 'yan Najeriya kukan talauci muke, ba mu ce talauci ba musiba ba ce. Kowa da irin jarabawar da Allah zai jarabce shi da ita. Kuma Allah yana jarabtar mutane ne gwargwadon imaninsu, amma ka san duk musibar talauci ba ta kai musibar yaƙi ba, domin a cikin yaƙi akwai talauci, sannan kuma akwai wani abu ɗoriya akan haka. Kaga inda iyaye suke ganin ƴaƴayensu, yaro ƙarami a jirgo bom ya tarwatsa shi, iyayensa sai dai su harhaɗa shi. Mutane sama da shekara 50, 60 a cikin yaƙi aka haife su, ba san zaman lafiya ba, ba san zaman lafiya ba. Mutane tun suna gudun bom sun saba da shi. To kuma wannan zai daɗa fassara maka ƙiyayyar da Allah ya gaya maka game da Yahuda ba ta wasa ba ce, ba ta wasa ba ce ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ƙiyayya game da ku ta baki ta bayyana, amma ku sani duk abin da za su gaya muku da baki, wallahi abin da ke cikin zukatansu ya fi na baki. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah madaukakin sarki ka yaye mana waɗannan musibu. Allah madaukakin sarki ka zaunar da ƙasashenmu lafiya. Ya Ubangiji, ka taimaki musulunci da musulmi a duk inda suke, ka kaskantar da kafirci da kafirai a duk inda suke. Allah madaukakin sarki ka yaye mana kuncin rayuwa da muke fama da shi a wannan ƙasa. Allah madaukakin sarki ka kawo mana sauƙi. Shugabanninmu Allah ka sanya musu tausayi a cikin zukatansu. Allah madaukakin sarki ka sa su zamo suna damuwa da damuwar al'ummarsu. Mu kuma talakawa, Allah madaukakin sarki ka ba mu zuciyar biyayya a gare su cikin abin da ba saɓon ka ba. Ka ba mu haƙurin cin jarabawar da ka jarabce mu da ita. Ka ba mu haƙurin zama da junanmu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.